A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. ‘Yan uwana ƙaunatattu a cikin Kiristi, yau ita ce rana ta Laraba ta Toka, rana na farko a shirin Faska namu, wanda lokaci na azumi da sadaka da kuma addu'a. A rana ta yau ƙarfafawanmu za mu ɗauko ta daga wasiƙar Yakubu Sura 4 aya 8. Bari mu karanta. Ku kusanci Allah, shi ma zai kusance ku. Ku tsarkake al'amuranku, ya ku masu zunubi, ku kuma tsarkake zukatanku, ya ku masu zuciya biyu. ‘Yan uwana ƙaunatattu, mun yi nisa da Ubangiji ta wurin furcinmu, ta wurin tunaninmu, ta wurin aikinmu da kuma rashin aikinmu. Mun yi nisa da Ubangiji. Shi ya sa wannan lokaci ikkilisiya ta keɓe ta domin ta ƙarfafa mu, mu sake dawowa hanya ta wurin tunaninmu, ta wurin ayyukanmu, ta wurin rashin ayyukanmu, ta wurin furcinmu, mu yi ƙoƙari mu dawo kusa da Ubangiji. Domin idan mun yi kusa da shi, shi ne shi ma zai yi kusa da mu. Ko da yake koyaushe yana nan yana jira, yana zuwa gare mu, yana kira a gare mu domin mu yi kusa da shi. Amma babban abun shi ne mu ma dole ne mu yi namu ƙoƙari mu ga da cewa mun yi kusa da shi. Shi ya sa shi Yakubu a cikin wasiƙarsa yana gaya mana da cewa mu kusanci Ubangiji, mu kusanci Allah, shi ma zai kusance mu, zai zo kusa da mu, zai biya mana buƙata. ‘Yan uwana ƙaunatattu, idan mun duba yanayin rayuwa yanzu, sau da yawa muna son abu su kasance su faru mana yadda mu muke so. Muna so har wani lokaci ma muna so Ubangiji ya bi namu nufi, ba wai mu mu bi nasa nufi ba. Muna so ko mun yi nisa Ubangiji yana bin mu, yana biya mana a cikin zunubinmu, ba mu ki ba ma Ubangiji, ko muna zama a cikin zunubi, mu dai duk lokacin da mun kira sa ya amsa mana. Yana iya ya faru haka domin shi mai ƙauna ne, amma babban abin shi ne mu wani effort muke yi domin mu ga da cewa mun yi kusa da shi, wani ƙoƙari ne za mu iya mu yi, shi ne babban abin da ya sa littafin wasiƙar Yakubu ta gaya mana da cewa mu kusanci Allah. Idan mun yi kusa da shi a wannan lokaci, tunda mun gane da cewa mun yi nisa da shi ta wurin ayyukanmu, ta wurin furcinmu, ta wurin tunaninmu, ta wurin rashin ayyukanmu, mun yi nisa da shi. Yanzu lokaci ne da ikkilisiya ta keɓe mana wanda za mu iya mu yi kusa da shi. Ta yaya za mu yi kusa da Ubangiji ɗin nan? Ta wurin ayyukanmu, yanda za mu zauna mu nuna ma ‘yan uwa ƙauna, yanda za mu iya mu nuna ma Ubangiji muna ƙaunarsa, ta wurin yanda za mu yi furci da ‘yan uwa. Me zai fita, wani irin kalmomi za su fita a bakinmu a wannan lokacin shirin Faska, lokacin azumi? Me wani irin tunani ne muke da su a zuciya wanda zai haifar da ayyukanmu? Domin daga zukatanmu irin tunanin da mun yi shi ne zai iya haifar da ayyukan da za mu iya mu yi. Wani irin tunani ne za mu yi? Wani irin ayyuka ne za mu yi? Wani irin kallo za mu yi ma maƙwabtanmu, waɗanda suna nan kusa da mu, waɗanda suna neman abu a gare mu? Haka ne za mu iya mu yi kusa da Ubangiji ta wurin ayyukanmu, ta wurin tunaninmu da komenmu. So ‘yan uwana ƙaunatattu, ƙarfafawan shi ne mu yi ƙoƙari mu ga da cewa a duk ayyukan da muna yi, Ubangiji shi ne farko. Idan shi ya zama farko, mun sa nufinsa a gaba, za mu yi kusa da shi, shi kuma zai kusa da mu. Zuciyarmu zai kasance nashi, shi kuma zai sa mana albarka. So muna roƙo a wannan lokaci, bari mu yi ƙoƙari, Ubangiji kuma ya ba mu grasiya, mu ga cewa mun yi ƙoƙarinmu yadda za mu yi kusa da shi, za mu bi nufinsa, kuma nufinsa ya zama shi ne gaba da namu nufi. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya ci gaba da ba mu ƙarfafawa a cikin sunansa. Amin. Allah ya sa mana albarka cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malamin.